أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sanarwar gayyata zuwa wajen wa'azi.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا.
A wani yunƙuri na jawo hankalin al'umma akan hanyoyin bi domin samun mafita akan matsalolin da ake fuskanta a cikin zamantakewa a wannan rayuwa tamu, an sake shirya wani gagarumin wa'azi a gidan Malam Fadalu bin Tasu'u da ke unguwar Ali Ɗan Tsoho cikin kwanar Onaha, Maraɗi, ƙasar Nijar, da zai wakana a ranar Juma'a 17 ga watan Disamban 2021 tsakanin magariba zuwa isha'i.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Malamai da abubuwan da za su yi bayani a kai. Dr. Habibu Abdullahi, shugaban jami'a ta Mufida, Jami'atul Rahama, zai yi bayani akan matsalar da zuri'a ke fuskanta da kuma hanyoyin bi domin samun mafita. Sheka Ismail da Ƙwaro zai bayani akan gudunmuwar da iyaye ya kamata su ba da wurin gyara zuri'a da iyali baki ɗaya. Sai malami na uku, Shekka Habibu, ɗalibi da ke masta a jami'ar Annahada, zai yi bayani game da irin gudunmuwar da ƙarin aure ke badawa wurin rage 'ya'ya mata da fadawa a cikin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba.
Sake hidi musu ga su can.
Wannan wa'azi zai wakana a ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Garba.
Su ji ba ƙara.
Ku riƙe da kyau, za a yi wa'azin insha Allahu a ranar Juma'a 17 ga watan Disamban 2021 a gidan Malam Fadalu bin Tasu'u da ke unguwar Ali Ɗan Tsoho cikin kwanar Onaha. Allah ya ba da ikon zuwa da kuma ikon amfani da abin da za a sauraro.
صدق الله العظيم.